APC ta ba su kwangila. Ai mun san waɗanda da ba su kwangila.
APC gida gida.
APC gida gida ta ba su kwangila.
Akwai gidan Dauda Lawal, akwai kuma gidan Matawalle, akwai gidan Abdulaziz Yari. Wane ba su?
To gaba ɗaya kowane gida sun an sonan, sun an sonan, sun an sonan, sun ka haɗa. Wanga in sun ka je za su ce mai ga abun da za mu yi ya ba su, wanga ga abun da za mu yi ya ba su, wanga ga abun da za mu yi ba su. To kan ajandar su suke. Sun ba su kwangila, sun ɗauke su kwangila. Don haka mu ko mun gano, kuma muna nan mun bi duk yadda za a yi mu daddace musu ƙawahu, kuma mu hana wannan kwangilar ta yi tasiri. In Allah ya yarda ba za ta yi tasiri ba. Kuma ina tabbatar maka ADC da nake shugabanta a ƙarƙashin jagoranci na, kahin 12 na rana mun yi har sama har ƙasa. Ahin akwai waɗanda su suka je suka zauna suka yi anshi kwangila don su tarwaɗa jam'iyyar ADC. Muna da labarin su, kuma mun san ko nawa aka ba su, kuma muna kira ga waɗanda suka ba su kwangila su gaggauta withdrawing, su anshi abun da suka ba su. Saboda mi? Saboda kwangilar ba ta yi nasara ba. Suka ta kore su, suka ta kore su. Saboda mi? Saboda daga cikin kwangilar da suka anso akwai cewa ya za a yi a hana mutanen kirki zama jam'iyyar ADC. Muna da wannan kwangila in specification na contract ɗin da aka ba su. Kuma very soon za mu fara mentioning ɗinsu da kuɗin da suka ansa da abun da a kusan jam'iyyar ADC tana da kusan shari'a 45 waɗanda suke gaban Federal Higher Court, wasu suna appeal, wasu kuma ma suna wurin Supreme Court, wanda ana nan ana ta dubawa, ana ta review, ana ta abubuwa da sauransu.
Yanzu in na fahimce ka, in na
Kuma in ka dubi kisa-kisan nan gaba ɗaya son rai ne, selfish interest ne ya kawo waɗannan abubuwan. Because in ba don da haka nan ba, mu mun sani, duk wanda ɗan siyasa ya sani, a lokacin da duk lokacin da ake so a yi nasara sai an haɗa kai. Amma duk lokacin da zaka zo ka ce na zo nan gidan, masu gidan ba su da muhimmanci, masu gidan ba su da wani abu da suke iya yi sai ni, to dole zai yi creating issue. Zai kama yadda aka saurare, sunana Kabiru Garba Gusau, jagoran jam'iyyar ADC a jihar Zamfara, kuma halattaccen shugaban jam'iyyar ADC na jihar Zamfara.
A shugaba.
Na'am.
A wannan jam'iyya taku, tun bayan da an ka ayyana ta matsayin babbar jam'iyyar haɗaka a Najeriya, kusan ta shiga rigingimu, musamman a jihar Zamfara. A yanzu me ya asasa muku wannan, ko in ce yanzu wani hali ake ciki?
To masu saurare, assalamu alaikum rahmatullah. Kamar yadda na gabatar da kaina, duk wanda ya san ADC ya san ni ba tun yau ba, ba gobe ba, ba jiya ba, ya san muna cikin waɗanda suke ta gwagwarmaya a wannan jam'iyya. Alhamdulillahi, bayan yadda aka ayyana jam'iyyar ADC a matsayin babbar jam'iyya, kuma mutane da dama, jagorori suka shigo a jam'iyyar, sai ta zo da ƙalubale. Kasan da yawa mutane in suka shigo ga abu, ƙoƙari suka yi a ce sun zo sun yi kaka gida cikin shi, su aƙalla su zo su mamaye komi. Babu ruwansu da abun da ke nan, babu ruwansu da irin wahalhalun da aka yi, babu ruwansu da waɗanda sun ka isko, su dai a ce su su ne da sauransu. To kowanensu ya zo da ra'ayi da interest, abun da kuma ba shi ya kamata ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka kawo matsala, abubuwan da suka kawo rarrabuwar kawuna, abubuwan da suka zamo waɗanda aka ta yi waɗanda bai su kamata ba. Domin bai yiwuwa ka zo gidana ka ce ka isko na yi foundation, na yi komi, na yi rufin bancin, in ka zo ka ce ɗan matsamin, sai ka ce a'a, ba wai matsa maka kaka so in yi ba, a'a, gaba ɗaya in tashi in jaye gidana in baka ka zauna, wanda kaga ba yiwuwa ba ne. To wannan shi ya kawo matsaloli. Kuma dukansu waɗannan mahi yawancinsu za ka ga ba wai sun zo ba ne don a ci gaba, ba sun zo ba ne don a yi nasara, sun zo ne don wata tasu manufa. An ɗauko su kwangila, an yi contracting ɗinsu, an ba su dama kada dai su yadda ADC jihar Zamfara ta yi tasiri. Kuma mun yi bincike mun gano su, kuma mun gano abubuwan da suke yi, kuma alhamdulillah Allah ya gwada mana, kuma mun yi tackling ɗin issue ɗin insha Allah.
A gashi yanzu a jam'iyyar ku tana kotu. Wani hali yanzu kuke ciki a kotu?
To alhamdulillah, kamar yadda aka sani dai, a matakin ƙasa akwai shari'u da dama. A kusan jam'iyyar ADC tana da kusan shari'a 45 waɗanda suke gaban Federal Higher Court, wasu suna appeal, wasu kuma ma Suna wurin Supreme Court, wanda ana nan ana ta dubawa, ana ta review, ana ta abubuwa da sauransu. Kuma in ka dubi kisa-kisan nan gaba ɗaya, son rai ne, selfish interest ne ya kawo waɗannan abubuwan, because in ba don da haka nan ba, mu mun sani, duk wanda ɗan siyasa ya sani, a lokacin da duk lokacin da ake so a yi nasara sai an haɗa kai. Amma duk lokacin da zaka zo ka ce na zo nan gidan, masu gidan ba su da muhimmanci, masu gidan ba su da wani abu da suke iya yi sai ni, to dole zai yi creating issue, zai kawo matsala. In muka dawo nan gida jihar Zamfara, sai dai in ji ga social media an ce an shiga ƙarar wani, an shiga ƙarar wani. In ka du, shin mi kan mi ake ƙarar? Mi yasa ake shari'a? Mi ya biyo bayan shari'a? Akwai wani a faifan bidiyo da na ga yana yawo ba da daɗewa ba, wanda kamar Mai Biredi TV yana cikin waɗanda suka je a State Higher Court, Federal Higher Court da take Gusau, an yi shari'ar wani wai yana ƙara ADC saboda an zo wurin firamare an yi ba daidai ba. Shin in ka duba ma tun harko, shin an yi firamare din? Shin wace jam'iyya yake? Ni a matsayina na shugaban jam'iyya ban ma san shi jam'iyyar ADC ba. To menene da waye ka ƙara, waye sa ƙara? Shi yasa yana kira ga waɗannan masu zuwa kotu wai sun kai ADC saboda a su ce wane ba su wane. Ni ina ƙara 'yan kwangila ya yi specifying, amma dai ba jam'iyyar ADC ba. Jam'iyyar ADC tana hannunmu, kuma mu ƙarƙashin jagorancinmu, kuma mu ne shugabanninta. Har yanzu a Zamfara ba ne da wata takarda ta an kai ƙara ADC wani case. Saboda shi na sa ma ni ganin abun nan nake yi da wannan magana da shaha marani mai duk guda ne.
Domin kana magana 'yan kwangila, wacce irin kwangila?
Ahin, akwai waɗanda su suka je suka zauna suka yi anshi kwangila don su tarwaɗa jam'iyyar ADC. Muna da labarin su, kuma mun san ko nawa aka ba su, kuma muna kira ga waɗanda suka ba su kwangila su gaggauta withdrawing, su anshi abun da suka ba su. Saboda mi? Saboda kwangilar ba ta yi nasara ba. Yanzu bari in gaya maka wani abu. Idan ka zo ka dubi jam'iyyar ADC, su waɗannan ma waɗanda suke kiran kansu su 'yan kwangila, su 'yan kwangilar sun shiga suka fita suka hana mu mu tsayar da mutanen kirki a takara. Ka dubi tun daga majalisar jiha ina, ka dubi mutanen da suka cewa ai wane yana takara, wane zai yi takara, wane zai yi takara. Waɗanda na hito mutanen kirki ya kamata su zo su yi takara a zaɓe su, duk sai suka kore su, suka ta kore su, suka ta kore su. Saboda mi? Saboda daga cikin kwangilar da suka anso akwai cewa ya za a yi a hana mutanen kirki zama jam'iyyar ADC. Muna da wannan kwangila in specification na contract ɗin da aka ba su, kuma very soon za mu fara mentioning ɗinsu da kuɗin da suka ansa da abun da
Yanzu in na in na fahimce ka, shi waɗanda ke za su ma ADC takara a shekara ta 2027 ba mutanen kirki ba ne?
Alhamdulillahi, ba wai ina ce waɗanda za su yi ma ADC takara ba mutanen kirki ba shi nake nufi ba, ko ba shi nake cewa ba. A abun da nake cewa shine su waɗannan farko da suka zo ADC muna tare da su ana ta tafiya, sai suka yi ƙoƙari duk waɗanda mutane suke iya kallo da murubarsu su yi takara su ci, sai suka ta masu kora da hali. Ai idan ka zo kana ɗan siyasa, idan aka ce maka wane, misali yanzu sai ya ce maka Dauda yana takarar gwamna, sai ka dubi, ok, ni ina da jam'iyya, Dauda misali ya hito daga APC, a ni jam'iyya ta shin wane ne? Sai ka ɗauko ɗan takarar ka ka haɗa da Dauda ka gaya suke. Because in ka dubi jiha ko kuma ka dubi abu, duk abun da za a yi, ko kuma ka zo ka dubi sanatan ka na central, sai ka ɗauko sanatan ka na central da sanatan da ka ci yanzu na central. Shin sanata na da shin wanga wanda a bisa da mi da mine ne yake da suwa, da mi da mi ne yake da shi? Ya idan ni kai da nau, ya zan siyar da nau a ɗauki nau ba a ɗauki wannan ba? Ban sani ba ko ka ita siyasa calculation take.
Suwa sun ka ba ADC waɗanda kake magana kwangila?
APC ta ba su kwangila. Ai mun san waɗanda ba su kwangila.
APC gida gida.
APC gida gida ta ba su kwangila.
Akwai gidan Dauda Lawal, akwai kuma gidan Matawalle, akwai gidan Abdulaziz Yari. Wane ba su?
To gaba ɗaya kowane gida sun an sonan, sun an sonan, sun an sonan, sun ka haɗa. Wanga in sun ka je za su ce mai ga abun da za mu yi ya ba su, wanga ga abun da za mu yi ya ba su, wanga ga abun da za mu yi ba su. To kan ajandar su suke.
Sun ba su kwangila, sun ɗauke su kwangila. Don haka mu ko mun gano, kuma muna nan mun bi duk yadda za a yi mu daddace musu ƙawahu, kuma mu hana wannan kwangilar ta yi tasiri. In Allah ya yarda ba za ta yi tasiri ba. Kuma ina tabbatar maka ADC da nake shugabanta a ƙarshen jagoranci na, kahin 12 na rana mun yi har sama har ƙasa. Bari in gaya maka wani abu.
Wane ne ɗan takarar ku na gwamna?
Dan takararmu na gwamna, muna da 'yan takarar gwamna a Alhaji Ibrahim Mafara, Salihu Mafara, shine confirm halattaccen ɗan takarar gwamna a jam'iyyar ADC, kuma yana na yana ta abubuwan da yake yi, kuma insha Allahu ba tare da daɗewa ba, in Allah ya yarda zaka ga abun da zai wakana. Abun da nake so ka sani yanzu kai a
Ya, amma kuma wannan ɗan takarar naku kusan a wasu na cewa kusan kamar ba sananne ba ne, kuma kamar kuma ana kallon kamar ba da gaske kuke yi ba.
Alhamdulillah, ina godiya da wannan tambaya. Mu da gaske muke yi. Kuma ai yanzu ai in shi dan takara ba sananne bane, jam'iyya sananna ce. An san jam'iyya, kuma an san yadda mutanen ga sun ka ishi mutane. Wallahi mutane mahita suke nema, kuma sun zauna sun yada sun ga cewa ADC mahita ce. Mu abun da muke so, bari in gaya maka mai biredi. A na farko mun zo mun tsayar da 'yan takarkaru, suna nan tsaye. Mu har yanzu abun da muke so, idan muka zo muka zauna, ai akwai room da ake bayarwa, akwai damar da ita hukumar zaɓe take bayarwa cewa a zo a zauna a yi substitution, ma'ana Na 'yan takarkaru, a cire wani a canza wani, a sa wani a sa wani.
Na 'yan takara.
Muna da wannan tsari kuma za mu yi shi insha Allah, because mu abun da muke so, duk wanda bai iya kai gayya, duk wanda bai iya kai gayya, to ya za a yi a canza a samu credible candidate wanda zai iya selling ga mutane. Wai muna da wannan plan din, kuma mu da gaske muke yi, kuma in Allah da za mu tabbatar ma 'yan jarida da mutane cewa da gaske muke yi. Don haka duk wani abu da muke yi, tsare-tsaren da muke yi, muna nan muna tsara, muna duba shin ya siyasar za ta kasance.
Ga wata jigo a jam'iyyar ku ta ADC, wanda idan ana maganar shugaban ƙasar ku na Najeriya, kusan a Zamfara ba wanda za a nuna a ce yana tare da shiya, wa'ana Atiku Abubakar, irin Dr. Asalam. Sai ga ya dare guda ta baku. A anya kana ganin hitar irin su Dr. Asalam gare ku alheri ne?
To, ni gaskiya hita Aslam Aliyu a ADC alheri ne gare ni. Shugaban jam'iyyar ADC nake magana, alheri ne. Because ni ban ma san inda ta shiga ADC ba.
A Asalam ɗin nan ne an sani mai arziki ce ko mai ba da arziki ce, sannan kuma tana da magoya baya da yawa.
Suwa a gare ta, suwa tabba arziki, mi tabba, yaushe tabba da shi? Ai bari in gaya maka wata magana. Allah ya waddan irin siyasar wasu da suke yi. Ko ba komi bata zo ADC ba, ba mu mata rijista ba, mu san ta zo ba. Je ta zo ADC. Kowa ya san tun daga sama har ƙasa Najeriya babu wanda ya ɗauke ta ya mata riga da wando irin Atiku Abubakar. Yau Atiku Abubakar ko jam'iyyar da shi kaɗai a ciki yake, ana sa ran a Suwaiba Aliyu tana iya tsayawa jam'iyyar nan. Saboda mi? Saboda mutumin nan shi ya mata riga, shi ya mata wando, ya kam shi ya mata duk abun da ake yi na arziki, ruhin asirin da take da shi, ba ta da wani wanda take alfahari da shi wanda ya mata shi irin Atiku Abubakar.
Muna magana akan Dr. Asalam.
I kanta.
A bari mu zo.
In bari in yi magana, bari in kai ƙarshe. Ya kamata a ce ko jam'iyya ita shi kaɗai a ciki, wallahi za ta yi halacci ta tsaya wannan jam'iyyar, don kowa sai yadda yake. Amma kutsam sai muka ji ta koma. Bari in gaya ma abin da yasa ni ce 'yan kwangila. Akwai mutane waɗanda suka hahaɗu, su suna ganin cewa wai su wai 'yan jam'iyya ne. Ba 'yan jam'iyya ne, amma ba 'yan takara ba ne. 'Yan jam'iyya ba 'yan takara ba ne, don ba su da damar su ce wai su 'yan takara ne, don ba su sefan hannunmu ba, ba mu ba su takara ba, mu tsayar da su ba. An ka kwashe su, an ka je da su Abuja, su kai mitin da Hajiya Suwaiba 3 ga wata. Ita kuma ta ba ADC 1 ga wata. Kaga duk abun da kenan da su aka shirya, da su aka tsara, sun san za ta tahi, shine sa ta kira su da niyyar su ta yi. Wallahi akwai wanda ya buɗe baki ya gaya min, mutum uku cikin su, cewa ta masu, ta ce masu akwai wuraren da za ta kai su a ba su kuɗaɗe da motoci.
Wasu sun ka ce sai sun yi shawara, wasu suka ce a'a, akwai damuwa, su ba haka nan suke ba, ba haka nan sun ka zo ba. Shi ne sa nake gaya mu mutane cewa mutanen nan 'yan kwangila ne, kwangila sun ka so. Duk wanda ke son ya yi ADC to gada ya bi hannun nan, ya zo ya gano ADC ta gaskiya wadda muke jagoranta, ya bi mu a ta tafiya, a bi liman ko a canza masallaci. In Allah ya yarda, ɗan takarar gwamnan mu na ADC, ɗan takarar gwamnan mu na ADC kahin 12 na rana ya ci zaɓe, kuma zai zo na yi hira da ku, kuma za ku gane shi, kuma zai gaya maku, kuma za ku san ko wane ne. Kuma in Allah ya yarda yana nan ana talla ba daɗewa ba, za mu yi presenting ɗin shi, za mu yi unveiling ɗan takarar gwamnan mu a Zamfara, duniya ta san shi, kuma shine zai ci zaɓe. A bi liman ko a canza masallaci, a bi malam ko a bar jam'iyya.